Kano ba.
Eh, sai na ce mishi me ya faru? Na yi kiran duniya in gaya maka Hassan bai ɗauki waya ba, ashe 'yan sanda sun ƙwace wayarsa. Wai yana hotel, aka je aka ɗauko shi a hotel aka kawo shi. Sai da garin Allah ya waye, Antirima sai ta yi min WhatsApp. Da ta yi min WhatsApp sai ta cike ce min Hassan an kama shi yana Bamfai, da Allah in bincika na ji me. Na ce eh, jiya ya kira ni da daddare, amma na kira shi ma ya bai ɗauka ba. Amma yanzu bari na yi magana. A take a gurin ƙarfe 7 na safe, wallahi daga ni har Rima ba wanda ya kwanta ya bacci.
To ya cewa Rarara ne ya fidda shi ce na wannan maganan ba gaskiya ba ce.
har sai da muka To wallahi, wallahi, wallahi tallahi, ni na sai da ma na sa aka yi belin shi. Antirima ta kira ni ta gaya min na abinda ma ya ƙara ƙara min ƙarfin gwiwa da ta yi min magana, ta ce min, "My sister, dan Allah in ƙoƙari in sa hannu a fito da Hassan." Na ce mata ba matsala, yanzu nan insha Allah. A take na kirawo waya ne magana, na ce gashi gashi. Aka ce to Hassan ma case ɗin shi ma da aka kawo shi ai bai zagi kowa ya ji case ɗin nan ya san kawai dai an yi dan a tozarta shi ne. Ita kuma abin da Antirima ta ce ita cin mutuncin da aka yi mai dan an ce mai foreigners, ta ga live ɗin da suka yi, an yi live, an yi wulakanci, an ce foreigner ya shigo gari, shi ba ɗan Najeriya ba, gwara a ci ubansa a tisa shi a mai a wulaƙanta shi. Ita kuma ta ce wallahi azim, a matsayinta na 'yan Nijar da take kuma shugaba, wallahi wallahi sai an kwatan ma wa Hassan hakkinsa akan wannan cin zarafin da aka yi mai na bidiyo. To DPO ɗin da ya bada belin Hassan da muka yi magana da shi, ni da shi one in one muka yi magana da shi, ce lokacin da aka kawo Hassan ma wallahi shi baya police station. Ya ma tafi gida tun da daddare fa Hassan yana bacci aka je aka taso shi fa aka kawo shi police station dan an so ya wulaƙanta. Kuma aka yi mishi bidiyo.
Kuma kin san inda Allah ya tufa miki asiri, like inda wani abu ne suka isko yana yi za su mishi bidiyo ba su tunda wannan tona asirin. Kin ga mu ba za mu ci ba a lalata a Niger ba, amma ba za ki taɓa samun bidiyo guda ba na ƙyar Niger ko ɗan Niger wai ya zaka wai ya tozarta wani ɗan uwan shi. Wannan abu
Babu, wala ban taɓa gani ba.
Mu fa iskancin da duk kuke jan ana gayi, to iya iskancin ne na baki ne, amma iya abu na ni imani da shi tun Facebook ma, ba ma TikTok ba ma.
To ai ka gane yanzu misali.
Yanzu dai ina zuwa sister, yanzu 2020.
Wannan rigima shi ma ya shiga cikinta ana yi da shi, ka gane? Ni kuma ba rigima nake yi ba, so ba na son saka kaina a cikin irin abin rigima. Kawai ni abin da zan iya cewa a nan, kamar yadda ita Antirima ta ce ba wanda zai taɓa mutuncin Hassan, so don Allah duk wanda ya ga an ci mutuncinsa kawai ya ɗauki matakinsa gaskiya, ya kare hakkin kanshi, shine kawai maganar da zan iya yi. Amma ni for now a social media wani ɗan Najeriya ya ce wai zai je ya ɗauko rigima ko in rinka cin mutuncin mutane, ni in zo in bi bayan su, wallahi ba zan bi ba. Ko Hassan idan mutuncin ta ya ci, sai na zaunar da shi na gaya mai gaskiya. Magana ta domin Allah, daga Allah ba wani wanda zaka burge yanzu a duniya. Kawai kai ƙoƙari ka burge ubangijinka tsakaninka kai da shi. Ni wannan magana duk na bi akan case ɗin su Alfa, lokacin ina Saudiya, ina Maka, Dadi Lola ya kira ni WhatsApp call, ina airport zan taho, ya gaya min ga abin da yake faruwa da Alfa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ba na magana da Sadiya, na ce amma Sadiya bata kyauta ba, ya za a yi ta dawo daga Maka, daga umara, ki je gurin Ubangiji, duk wanda ya miki laifi haɗa shi da Allah man, ki bar shi kawai da Allah. Kina dawowa daga Maka immediately daga kin da kuma ki shiga harkar wani kama Alfa wani waye, bata kyauta ba, ba daidai ba. Muka yi magana da ni da Dadi Lola, ya ce min shi baya son a sa Alfa a motar prison. A take na kirawo controller na prison na yi mishi magana. Ya ma an ma tashe shi daga Kano, ni wallahi ban sani ba saboda ba waya nake da shi ba. Ya ce an tashe shi an mai transfer amma an kawo wani. Na ce to wanda aka kawo ban sani ba, taimaka min da Allah, na roki wannan alfarma. A take waya tana hannuna ya kira waya ya nemi alfarma, aka ce ya nemi wani abu a gurin Allah, ba za a sa ta a mota ba. Amma daga baya sai aka mai da issue din ma kamar ni da mun Sadiya ta kama Alfa in zo in belinta ne ko ya, ni ban sani ba. Ni ba ruwana da rigimar su, ba na shiga tsakani. Idan ban ce su yi haƙuri ba, wallahi wallahi ba zan zo in ce musu ci gaba da tashin hankali ba. Saboda idan na zo na ziga ɗaya na ce ɗaya ya rashin mutunci, ba abin da za a ban ba, ko sisi zan samu ba, ba kuma wata ci gaba zan samu ko ɗaukaka ba, sai ma ci baya a rayuwa.
Sister Rashida, da za ku bani dama da na ƙara wata
Muna jin ka, muna jin
A'a, ni ma zan yi magana ai tun ɗazu Habiba.
Okay, je ka, je ka, je no, je ka, je ka sayyada, je ka sayyada.
Minti ɗaya. Ni ma minti ɗaya kawai, ba zan yi magana da yawa ba.
Je ka, no, je ka yi magana, yi magana, yi magana. Ai bakon ka annabin ka yanda ake cewa.
Yawwa.
Okay, ci magana.
Magana akan maganan Yusuf zan fara yi da farko. Shi Yusuf yana cewa Anti Rashida, dan Allah abinda na faɗa idan ya ɓata muku rai ku yi haƙuri. Ni baka ɓata min rai ba, amma ni ban san opinion ɗinta ba, amma da ta yi magana sai na fahimta ma ita ma baka ɓata mata rai ba. Ba wai ka ɓata mana rai ba ne Yusuf, a'a. Ina so ka fahimce wani abu. Akwai wani mutumin da a rayuwa wallahi bai ma kai ka yi maganansa ba. Bai ma kai ba ne, ko da zai zo gabanka ya zage ka, wallahi ko kallo baka ishe shi ba. Akwai wani mutum a rayuwa. Point ɗin da nake so in kawo maka a nan kenan, nace kar ka kawo mana maganansa, kar ka kawo mana zancen wani abin da muke tattauna a nan daban, ba za ka kawo mana zancensa ba. Duniyar nan duk wanda ya mai kyau kansa, wanda ya mara kyau kansa. Sai zancen kuma magana Anti Rashida na case ɗinmu da take magana, take cewa ita idan bata ce a yi haƙuri ba, ba za ta ziga ni ba ko ta ziga ta. Kowa da ita mun yi wannan magana, kuma Allah ya san cikin zuciya na ni ban yi niyan wulakanci ko menene ba a cikin abin nan. Mutum ɗaya zai kama faɗa faɗa har wata 8, wata 9, kamar maye, kamar maye zaka dinga yin abu ɗaya. Ai ko maye ne ya kama mutum, idan aka kai shi gurin sarkin mayu, wallahi lokaci ɗaya
Kuna shekara 3 ba kuna yin faɗa, ku gaba ɗaya kun ɗauki faɗa wani abu. Kuna shekara 3 kuna faɗa, ku shirya na wata 3 kuma ku dawo ku ci gaba da faɗa. Gaba ɗaya ku daina rayuwar nan, mutuwa ake wallahi. Yanzu nan zaki ji an ce ba
To ni wannan abun ne na so in yi stopping, da na so in yi stopping din wannan abun, sai waɗanda suke karkashinta kuma ba sa gaya mata gaskiya, suka kara ziga ta, suka kai ta sun baro ta. Amma ai babu wanda ya san lokacin, kuma yanzu ne zan faɗa, ai an tara shi da ita taimako ta so ta yi a abin, amma sai suka so su juye.